Da ya ɗan karɓi shi zan shi sai ya kuma dawo da shi. Sai ya ce to na ji yadda mutuwa take. To kamar yadda ka ɗanɗana mini mutuwa, ina so ka kai ni in ga wuta inda take, in ga yadda take. Ya ce to sai ya ɗauke shi ya kai shi ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya cikin wuta, suka ga wuta. Ya ce to ka gani? Ya ce eh. Ya ce to kamar yadda ka nuna min wuta, ina so ka kai ni in ga aljanna. Ya ɗauke shi ya kai shi aljanna, suka zagaya, suka zagaya. Sai ya ce to ya gani, amma yana so to kuma ya mai da shi inda yake. Sai ya ce a'a, zai koma ba. Shi ya ce to ya zan koma a ka kawo ni aljanna, kuma an ce duk wanda ya shigo aljanna amma hum an halin mukhrajina, ba a fitar da su daga ciki. Sai ya ce a'a, shi sai ya mai da shi. Ya ce a'a. Ya ce to kuma ita aljannan nan ba za a sadu da ita ba sai an mutu. Kuma wuta ka kai ni na ga wuta. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ya ce na farko kenan baka ɗanɗana mun mutuwa ba. Ya ce na ɗanɗana maka. To ashe wai ma suna cikin jayayya zai mai da shi, sai ce ba zai ta koma ba. Sai Allah ya aiko wani mala'ika ya yi hukunci tsakanin su. Sai ce ya aka yi? Ya ce ya ce in kawo shi nan aljanna ya gani, mai da shi, kuma ya ce ba zai koma ba. A ce to ya aka yi? Sai ya ce to aljanna dai ba a zuwan ta sai an mutu. Allah kuma ya alƙawari ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Tambaye shi bai ɗanɗana mana mutuwa ba? Sai ya ce ba haka, eh haka aka yi, na ɗanɗana mishi mutuwa. Ya ce to kuma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, duk wanda ya mutu kuma sai ya gangara ma wuta, sai an shimfiɗa siraɗi, kowa ya tsallake gwargwadon ibadar shi, gwargwadon ya samu yadda shi a wurin Allah. Ya ce a tambaye shi bai ganga bai wuta na ga wutar ba? Ya ce ya gani na kai shi. Ya ce to Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ya ce to haka ne. Ya ce to kuma yanzu nan aljanna ka kawo ni, an ce wa ma hum anha bi mukhrajina, ita aljanna duk waɗanda suka aljanna ba a fitar da su daga ciki. Ya ce eh, ce to don zai fitar da ni? Sai ce to aka ce to kai gaskiya, shikenan ka zauna. Can wani ƙauli an ce yana can aljanna da rayuwar shi irin wannan rayuwa ta mala'iku. To gashi nan dai mu je.
وقال آدم يا ربي هل بقي من هذا النور شيء؟
Sai Adamu ya ce ko wani abu ya yi saura daga wannan haske?
قال تعالى بقي نور أصحابه.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce hasken sahabban shi su suka yi saura.
قال آدم يا ربي اجعله في بقية أصحابه.
Sai Adamu ya ce ya Ubangiji, sa shi a cikin sauran yatsotsinsa.
فجعل نور أبي بكر
Sai ya sanya hasken Sayyidina Abubakar a cikin yatsan tsakiya.
ونور عمر في البنصر.
Hasken wato Sayyidina Umar a cikin yatsa mai bin ƙarami.
ونور عثمان في الإنسر.
Hasken Sayyidina Usman a cikin ƙaramin yatsa.
ونور علي في الإبهام.
A cikin hasken Sayyidina Ali a cikin babban yatsa.
اللهم صل على
سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره.
واجعلنا بجاههم من المصطفين الأخيار.
Allah ka sanya mu na alfarmashi daga cikin zaɓaɓɓu waɗanda ka zaɓa.
وجندك المنصورين.
Kuma rundunarka ababen taimako.
وأبدنا
Allah ka mutu ka kashe mu
على محبة هذا النبي
bisa son wannan annabi zaɓaɓɓe.
وأبعثنا وحشرنا في زمرة أصحابه
Allah ka tashe mu. Allah ka tara mu cikin jama'ar masoyansa cikin mafi ɗaukaka aljanna.
في أعلى الدين. ثم لم يزل نوره ينتهي من أسلاب الدائرة
Wannan hasken shi bai kushe ba, yana cirata daga tsa'a wato tsako wanda suke tsarkaka tun daga Adamu har zuwa Shisu
من آدم إلى شيث إلى إدريس إلى إبراهيم إلى إسماعيل إلى أرحام ذريته.
har zuwa annabi Idris zuwa annabi Ibrahim har zuwa annabi Isma'il har zuwa mahaifa wanda suke tsarkaka.
لم تقع له أم في زنا قط.
Uwa ba ta taɓa aukuwa ta zina.